Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da wannan lokacin. Barkanmu ku da sake samu a cikin wannan tasha mai girma. So a yau za mu magana akan, zan faɗa muku yadda kishiyata da muke zaune, yadda muka ci junanmu. To, ina cikin zamana lokacin da daren mai gidanmu ya saba in je ci mu je siyo shi zuwa ɗaya za mu haɗa ɗaki da wani lokacin idan muna so za mu ci junanmu a falo, za mu ci junanmu a falo, wani lokacin kuma za mu ci junanmu a ɗaki. So mini muna cikin zamanmu sai ido ya sami mu, ya ce mana mu zo, ina son ganin mu. Muka shiga ɗaki, muka je wajensa, muka shiga ɗakinsa, sai ya ce mana mu zauna, yana buƙatan mu. Ya ce mana yana buƙatan mu. Da muka zo muka zauna, sai ce mana saboda ya kwana biyu ya yi tafiya ne, ya je yi tafiya ya dawo, ya yi kewan mu sosai, yana buƙatan ya ga cewa ya sami mu, mun gamsar da shi nan da ya kamata. Da muka zo muka kwanta a kan gado, muka cire kayan mu, muka zo muka fara masa wasa, muka fara masa wasa. Ita ni ne amarya, sannan uwar gidan ita ce kishiyar tawa. Uwar gidan ta zo tana sha masa baki, suna kiss, suna kiss, mu kuma ina sha masa buransa, ina sha masa buransa, ina jin daɗi sosai. Ina saka hannuna ina shashafa kirjinsa, ina tattaba masa nonuwansa, ina sa harshe na ina lele kan buransa, ina lele kan buransa, yana jin daɗi sosai. Sai uwar gidan ita kuma tana sa hannu tana tattaɓa mun nonuwa na ne, kuma tana tattaɓa mun kirjina, tana taɓa mun nonuwa na. Shi ma mai gidan ya saka hannu shi ma yana taɓa shi ma nonuwa na. Sannan suna kissing ɗin junansu da uwar gidan. Sai muka zo muka juya, ita uwar gidan ta zo ta fara sha masa shi ma buransa, ni kuma na je muna sumbata, muna kiss ɗin junanmu da shi, muna kiss ɗin junanmu. Ina sa harshe na cikin bakinsa ina lallasa, ina sa harshe na cikin bakin shi ina lallasa, muna kissing junanmu sosai. Ina sa hannuna, uwar gidan tana lasa masa bura, uwar gidan tana lasa masa bura, ni kuma ina sa hannuna ƙasan gwadaken shi ina tattabawa, ina sa hannu a ƙasan gwadaken shi ina tattabawa. Sannan bayan mun zo mun gaggama wannan wasan da mun ji lokacin sha'awar kowa a cikin mu ya motsa sosai, sai uwar gidan ta zo ta fara kwanciya. Gidan mu ya ɗauki kyakkyawar buransa, ita ba doguwa ba, ita ba gajeriya ba, ya sokawa ita uwar gidan, yana cinta, yana cinta, tana jin daɗi, yana cinta, tana jin daɗi. Uwar gidan tana da sha'awa, amma da sha'awan ta bata kai ni ba, saboda ita sun kwana biyu tare da mai gidan kafin ya aure ni. Ta dinga cin, suka dinga cin juna, suna cin juna. Ina shashafa mata nono, na shashafa mata nono, shi kuma lokacin a lokacin kuma muna, ni kuma ina sumbatan sa, muna ta kiss a taƙaice kuma. Sannan lokacin yana cin ta, ita ma uwar gidan. Suka ci juna, suka ci juna na tsawon minti 3. Sannan ni kuma sai na zo yin, ni ma na zo na ɗale kan buran nasa, ya ci ciwo, ya ci mu, ya ci mu, ya ci mu, ya ci mu.
Saboda ina jin daɗin buransa sosai, ya ci ni sosai har sai ya da ya kawo. Muka gamsar da shi, ya tashi ya shiga cikin bayan gida ya je ya wanka. Sai ya ce mana to shi fa zai fita. Har lokacin ba a jima ba, lokacin bayan isha ne. Ya ce mana bari ya fita yana dawowa. Ya fita ya bar mu a ɗaki. Da ya fita ya bar mu a ɗaki, kawai sai ita uwar gidan tawan, kishiyar tawan, kawai sai yana kwance a kan gado yana daddanna wayana, na daddanna wayana. Kawai sai ta sako hannunta tana ɗan wasa a kan bayana da yatsanta, tana shashafa bayana. Ina ɗan jin daɗi irin kaɗan kaɗan. Kawai sai ni ta sako hannunta kan nonuwa na tana shashafawa. Tana shashafa nonuwa na, tana shashafa nonuwa na, tana ta bayana, tana ta shashafawa. Kawai sai tana ta shashafa mun nonuwa na. Kawai sai na ji hannunta ɗayan ta baya ta saka shi cikin gindina. Ta saka shi cikin gindina, tana ɗan motsa, tana ɗan shafa min gindina, ina ɗan jin daɗi, ina jin daɗi. Sai na ji tana taɓo min inda nake jin daɗi sosai. Sai ta gane cewa ita mace ce ‘yar uwata wanda ta riga da ta san ina ne wanda in an taɓa mun zai mun daɗi ko da ban faɗa mata ba. Ta saka hannunta ta zira ‘yar yatsarta a cikin farcena. Tana yi a hankali, tana kwakulo shi da yatsan nan, tana kwakulo shi a yatsan nan, tana kwakulo shi da yatsan nan. Ina jin daɗi sosai, ina ji kaman na rasa mai ke mun daɗi, tsabaragen jin daɗi. Kawai ba san lokacin da na juyo da sauri na fara sumbatan bakin ta ba, ka fara shan baki. Mun fara shan bakin ta. Ta cire yatsan ta guda ɗaya ta ƙara samun cikin, ta ƙara samun yatsan ta a cikin gindina. Tana ta motsawa, tana ta ƙwaƙulo, tana ta ƙwaƙulan gindina. Tana ta ƙwaƙulan gindina, ina jin daɗi, ina jin daɗi, tana ta ƙwaƙulowa. Tana sassamun shi da ƙarfi, tana samun shi can ciki, can ciki, tana ƙwaƙulo shi. Ina jin daɗi. Muna ci, muna still muna shan baki. Sai ta daina shan bakin nan, kawai ta sa ta kama bakinta a jikin farjina. Tana lasan shi, tana sosai shi, tana saka harshenta a ciki. Sai na ji kaman yadda mijina ma ya saka burinsa na ji daɗi. Sai na ji abin da take min ya fi wannan daɗi. Ya fi wannan daɗi. To duk yadda ta mun shi, yadda ta mun na ji daɗi, ita ma haka na ce na mata shi. Na dinga saka mata yatsa, ita ma ina kwakulo ta, ina ta shashan bakinta, ina kwakulo ta tana jin daɗi ita ma. Haka muka ƙara gamsar da junanmu sosai. To tun daga wannan lokacin sai zamto duk lokacin da gidanmu ba nan, duk lokacin da gidanmu ba nan, haka muke bi muke magance damuwanmu. Ta haka muke samu muke magance damuwanmu. Idan ina jin sha'awa sosai, ita take magance mu ta wannan, ita ma in magance mata haka. Sai muka zo muna zaman lafiya sosai da ita. Kun san yau da gobe kana iya samun matsala da kishiya, ku dinga samun matsala tsakanin ku. So a duk lokacin da muka yi faɗa da ita, kun kaɗan samu saɓani, sai kowa a cikin mu shiga damuwa, kowa ya shiga damuwa, saboda idan ya zo yana cikin matsanancin sha'awa, ya san cewa wannan ɗan uwan nasa shi ne zai abokin zaman namu. Ita ta san cewa ita ce za ta magance wa ɗaya damuwa, ɗaya ma ita za ta magance kowa dai shi zai maka ta haɗuwa ta magance kowa damuwarsa. Har ta gane cewa zan shi mai gidan namu yana tafiye-tafiye ne. Zai zo dawo ya sami mu muna cikin farin ciki, muna abin girmata. Har ya gane cewa ma irin Ba mu damu sosai sai ya zo ya zauna ya ci mu ba, ba sai ya zo ya ci ba. Abin da muke kaɗai ma shi ma yana wadatarwa, yana wadatar da mu, muna jin daɗi. Ba mu damu sai mu gidanmu ya zo ya ci mu ba. Amma kun san daɗin bura daban take da a ce mu zo mu sassa yatsa wa juna ko mu wannan abu.